Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hajiya ita kanta Hajja har gobe cikin tashin hankalin ɓatar ɗanta take. Cikin faɗa Hajja ta ce, to ita Falmata meye laifinta da za ka saka ta a cikin wannan lamarin? Hassan, ka dawo hankalinka fa. Hajja, idan ita ba ta da laifi iyayenta ai suna da shi. Dan laifin iyayenta shi ya shafe ta. Kin ga Hajja, ki fa daina zare min ido, kin san dai an min rashin adalci ko? Kin ga ni na tafi domin kuwa ba ni da lokacin zama ina ɓata yawun bakina akan waɗannan mutanen marasa imani. Kuma Hajja, ki faɗa wa wannan shashashan ɗan naki Abubakar ya fita a harkata ya daina zagina, idan ba haka ba wata rana sai na cire masa haƙorin gaba. Saboda babu mutunci yanzu tsakaninmu da shi, bare kuma girmamawa. Hajja kwanon da yake gabanta ta ɗauka tare da wurgawa Hassan, saurin sunkuyawa ya yi kwanon ya bugi bango. Cewa Hajja ta yi, sai ka zo aini ka fara zubarwa haƙoran tunda ni ce a gabanka. Hassan, ka kiyayi duniya wallahi, komai tsiyar Abubakar dai ƙanin ubanka, kuma ƙanin uba shi ma uba ne, hannu ba zai goge ba haka kuma ruwa ba zai wanke ba. To Hajja, ni dai ba ubana ba ne shi, Allah ya kiyaye ya zama ubana. Ya ƙarasa magana yana ficewa daga cikin ɗakin. Salati Hajja tai tana cewa tafiya za ka yi Hassan, ba mu gama maganar ba. Cap, lallai zumunci ya lalace. Wai yau ɗan Adamu ne yake cewa Abubakar shashasha? Na shiga uku ni Maryam. Allah ka kawo min ɗauki ya daidaita min tsakanin zuri'ata. Allah kar ka ba wa shaiɗan damar nasara a kansu. Ta ƙarasa addu'a tana rabka tagumi, shi kuwa dakta da ya fito a inda ya samu su Anty Yana yanzu ma a nan ya gansu. Wannan karan har da Yagana a wajen. Kansa ya ɗaga ya fice ba tare da ya dube su ba. Anty Yana tsaki ta ja bayan ficewar dakta ta ce wa Yagana, tashi mu je na baki saƙon. Tashi Yagana ta yi ta bi bayanta suka shiga ɗaka. Yagana ce ta dubi Anty Yana ta ce, oh ikon Allah Anty Yana, dama haka ashe wannan yaron Hassan ya miki mugun raini? Lallai abu ya girmama sai ka ce ba surukarsa ba. Anty Yana cewa ta yi, ke dai Yagana bari kawai. Kin san tun da wannan shegiyar yarinyar munafuka ta yi aljanu ta tona mana asirin cewa mu ne muka musu sihiri, ta dinga faɗe-faɗe shi kenan yaron nan ya taso mu a gaba kamar zai kashe mu. Kuma wallahi bai isa ya ga bayan mu ba sai dai mu ga bayansa. Anty Yana, ai ni yau abin da ya miki ya bani tsoro, ko da yake kina daidai da shi, na san zuwa kwana kaɗan ne zai dawo hannunki sai yadda kika yi da shi, ki ci ubansa iya son ranki. Dariya Anty Yana ta sa tare da cewa ai kuwa ba zan taɓa ƙyale yaron nan ba. Muddin bokaye ba su ƙare ba a duniya sai na sa shi shi da kansa ya wulaƙanta. Ya wulaƙanta uwar tasa da yake wannan gabar a kanta. Kin san yadda aka juya masa a tanda? Kin san yadda ake juya masa a tanda? Nan gaba kaɗan haka za mu juya Hassan a hannunmu ni da ‘yata Falmata. Kin ga Yagana. Kin ga Yagana, yarda da ke yasa nake sanar da ke sirrina. Kuma ke ma ina sanar da ke ne saboda ina da naki sirrin a tafin hannuna. Yadda kina fallasa nawa zan fallasa naki. Don haka ki riƙe min nawa ni ma sai na riƙe miki naki. Yanzu ki tashi ki tafi gidan Falmata ki kai mata wannan layar. Kina tsaye ki tabbatar kun sa a ƙarƙashin katifarsa. Idan kin min haka kin gama min komai. To amma Anty Yana, ni matsalar ba ta wajena ba ne, tana wajen Falmata. Domin kuwa cewa za ta yi ba za ta yi ba, kin san ta da shegen ustazancin tsiya. Cewa fa take shirka muke aikatawa. Sannan Anty Yana, ina tsoron kar Falmata ta sanar da shi, kin san halinsa zai iya zuwa har cikin gidan da ya shuka min tsiya. Shiru Anty Yana ta yi tana nazarin maganar Yagana, domin kuwa ta san halin ‘yarta sarai za ta aikata abin da ya fi haka in dai akan soyayyar wannan ɗan iskan yaron ne. Duban Yagana ta ce, ki je ki Yagana ki ce mata ni ce na aiko ki. Idan ta miki musu ki kira ni a waya don ubanta. Ai ‘yancinta nake neman mata, shegiya mara zuciya kamar ba nono ta sha ba. Yagana da to ta amsa mata sannan ta tashi ta fice. Cikin mintuna ƙalilan Yagana ta isa gidan dakto, sai da ta ƙwanƙwasa ƙofar kafin mai gadi ya leƙo ya buɗe mata. Kasancewar ya san daga gidan su uban gidan nasa take.
Gaishe ta ya yi ta amsa babu yabo babu fallasa. Direct part ɗin Falmata ta shige, babu kowa cikin falon sai mai aikinta. Taɓe baki ta tare da duba mai aikin ta ce, "Ke, ina uwar gijiyar taki take, Falmata?" Sunkuyawa Ladiyo mai aiki ta tare da cewa, "Ina kwana, anti." Tsawa Yagana ta mata ta ce, "Ke, ba na son shashancin banza. Gaisuwa na tambaye ki cewa na ina Falmata, ko kurma ce ke? Ki yi haƙuri anti. Anti Falmata tana ɗakin doctor tun ɗazun ta shige." Tsaki Yagana ta ja tare da cewa, "Shi Hassan ɗin yana nan ne?" "A'a, baya nan, tun safe da ya fice bai dawo ba." Yagana bata sake cewa komai ba ta wuce bedroom ɗin Dr. Hassan, tana kwance idanunta biyu ta yi shiru, alamun tana cikin matsanancin damuwa, sai busasshen hawaye da ke kwance gefen fuskarta. Tunanin da ta shiga bai sa ta san da zuwan Yagana ba. Har ta zauna sai da ta taɓa ta tukuna ta firgigit ta farka cikin tsoro. Duk a tunaninta doctor ne ya dawo. Ajiyar zuciya ta sauke tare da dafe kanta ta ce, "Anti Yagana, yaushe kika shigo?" Bakinta Yagana ta taɓe tare da cewa, "Ina za ki ji shigowata tunda kin saka kanki a cikin duniyar tunani. Kina neman kashe kanki akan namiji guda ɗaya tal wanda ina da tabbacin a yau kika bar gidan nan za ki samu wanda ya fi sa komai. Kin zauna kina neman sawa kanki hawan jini a banza akan wannan da bai damu da ke ba." Gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta yi Falmata cikin sanyin halinta ta ce, "Ina son mijina Anti Yagana. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Kuma duk abin da yake min ba na ganin laifinsa domin kuwa iyayena sun cutar da shi da yawa. Anti Yagana, na rasa me zan yi na daidaita lamarina da mijina. Wallahi ina son shi amma shi ya tsane ni yanzu, kwata-kwata ba shi da lokacina, ko kallo na baya son yi. Tsaki Yagana ta ja tare da cewa, "Ai kuwa tafe nake da yadda za ki gyara zamantakewar ki da shi Romeo ɗin naki, uwar marasa zuciya." Gyara zaman ta Falmata ta yi tare da matsowa kusa da Yagana ta ce, "Anti, me zan yi doctor ya daina wulaƙanta ni?" Layar Yagana ta ciro tare da nuna mata ta ce, "Da wannan za ki dawo da hankalin mijinki kanki." Falmata cike da jin haushi take duban Yagana ta ce, "Anti Yagana, laya ce fa wannan." Yagana cewa ta yi, "Laya ce, ita ce maganin matsalarki. Da zarar kin saka masa a ƙarƙashin wannan katifar tasa, yana kwanciya magana ta ƙare, sai yadda kika yi da shi. Anti Yana ce ta karɓo ta jiya a wajen malaminta." Tun da Yagana ta fara maganar Falmata zuba mata ido ta sai da ta kai aya sannan Falmata ta ce, "Ba na buƙatar maganin matsalata daga wajen boka. Ba tun yau na fara faɗa muku haka ba. A wajen Ubangiji nake neman maganin matsalata, kuma insha Allah zai kawo min ƙarshenta. Anti Yagana, na rasa me yasa kuka nace wa mushrikin mutum, ke da mama. Gaskiya ba zan iya cutar da mijina ba, ki mayar wa mama layarta. Ki ce mata ba na buƙata, ta taya ni kawai da addu'a. Allah ya kawo min ƙarshen matsalata." Yagana cikin jin haushin Falmata ta ce, "Abin da ya sa kike shan wahala kenan, wannan tsoron Allah naki. Ke ga wacce kika fi kowa tsoron Allah, ai kuwa kina nan kina shan wahala. An faɗa miki kowa kika gansa yana zaune a gidansa lafiya da mijinsa, to ba haka ya zauna ba, sai da ya haɗa da malami. Bari na kira anti Yana na sanar da ita kin ce ba za ki karɓa ki yi amfani da shi ba. Idan ya so sai ki mata musun ita." Anti Yagana, dan Allah ba sai kin kira mama ba. Ni fa ba zan yi amfani da wannan layar ba, ko da na karɓa jefar da ita zan yi. Kin ga time ɗin dawowar doctor ya yi yanzu haka, na yi imanin yana hanya. Ki tashi ki tafi kar ya zo ya same ki rai ya ɓaci. Kin san halinsa. Falmata ta faɗa wa Yagana haka ne kawai don ta samu ta tafi, ba don Hassan zai dawo ba, domin kuwa dawowarsa babu lokaci sai sanda ya ga dama. Taɓe bakinta Yagana ta yi tare da miƙewa ta zari jakarta tana cewa,
"Ba ni kuɗin napep, ke kika sani da wahalarki, jiki magayi ai." Falmata ɗago kanta ta ce, "Wallahi ba ni da ko sisi anti, ki yi haƙuri don Allah." "Kuɗin napep ɗin da zaki bani ma baki da shi? Hmm, cap, lallai akwai matsala, to sai an jima." Wucewa ta tana sababi, ita dai Falmata jinginuwa ta da jikin bed ɗin tana jinjina wa rashin tsoron Allah na mahaifiyarta. A yi mutum bai da tawakkali da yarda da ƙaddara, shi boka ne kawai zai yi masa maganin damuwarsa. Tsaki Falmata ta ja tare da tashi toilet ɗin doctor ta shiga ta wanke tas. Sannan ta fito ta gyara masa shimfiɗar gadon nasa.
Ɗakin ma mopping ɗinsa ta yi sannan ta fito falo. Ladiyo 'yar aikin da ta samu zaune ta zuba wa TV ido tana kallon tashar MBC Bollywood, inda suke series mai taken Zauji Zaujen, da alamu kallon yana mata daɗi.
Zama ita ma Falmata ta yi tare da sakin murmushi. Falmata akwai ta da son mutane, sam ba ta nuna ƙyama ko bambanci tsakaninta da Ladiyo, tamkar ƙanwarta haka ta ɗauki Ladiyo. Falmata cewa ta yi, "Ladiyo, har kin gama aikin kenan kin zauna kallo, ke dai kina son wannan series ɗin." Murmushi ita ma Ladiyo sai tare da cewa, "Ai anti, tun ɗazun shigar anti Yagana na gama aikina. Kuma anti, ai series ɗin yana da kyau fa sosai saboda akwai soyayya." Dariya Falmata ta yi ta ce, "Ikon Allah, Ladiyo sarkin son soyayya. To Allah ya kawo miki miji na gari wanda za ku sha soyayya. Yauwa, idan kin gama kallon zan aike ki Monday Market. Ki sayo min ganyen alayyahu. Yau gwate za mu sha cikin gidan nan." Da to Ladiyo ta amsa, sannan suka mayar da hankalinsu ga TV, sai dai ita Falmata sam tunaninta yana kan matsalarta ne. Idanunta ne kawai suke kan TV. A jiya zuciya ta sauke tana jinjina wa girman matsalar da ke gabanta. Haka ta kasance cikin wannan yanayin. Shi kuwa doctor bayan ya fito daga cikin gidan nasu, direct asibitin sai ya wuce da ke unguwar Kwange Sabon Layi. Babban private hospital ne wanda aka yi rubutu da manyan baƙaƙe a makeken gate ɗin, Ajiram Mala Special Hospital. Shigewa ciki ya yi parking ya yi a gefe kafin ya fito cikin izza da isa. Ya nufi cikin hospital ɗin. Nurse gaishe sa suke yana ɗaga musu hannu har ya ƙarasa ciki. Office ɗin Dr. Saif zai wuce sai ya ji wani sauti mai kamar hayaniya a woman ward. Har zai shige sai kuma ya fasa yin forward ɗin jin hayaniyar ta yi yawa. Ko da ya shiga tris ya tsaya yana kallon ikon Allah. Domin kuwa wata ƙaramar yarinya ce ta gagari kusan nurses biyar. Sai faman magana yarinyar take, da ganinta kaga cikakkiyar 'yar ƙauye. Ko da yadda kake jin tsantsan zallan ruwan barbarci a bakinta. Babu mix ko kaɗan da Hausa. Haka kuma yanayin jikinta ya nuna daga ƙauye ta fito duk da babu wata ƙazanta a jikinta. "Na rantse da Allah babu wanda ya isa a cikin ku ya min allura. Azzaluman banza kawai, ba ku da aiki sai cin zalin mutane. Kun sa farin kaya kamar wasu gawawwaki sai faman allure mutane kuke saboda zalunci. To wallahi ni kam uwar kuturu ma ta yi kaɗan. Balantana ta makaho. Babu uban da ya isa ya min allura a ciki. Ina ji ina gani da idanuna." Haushi da takaici ne ya cika wani tsoho da ke zaune gefe da sandarsa a hannu. Cikin jin haushi ya ce, Ke dai Aisa kin shiga uku da wannan shegen bakin naki da baya mutuwa. Baki da lafiyar ma bakinki bai mutu ba. To ko ki wa mutane shiru ko na tashi na ci ubanki da wannan sandar. Kin dai san halina. Yau na ga tsiya a wajen yarinya. Na kawo ki domin na sama miki lafiya shine zaki zo nan ɗin ma ki saida mana da hali kina min iya shege. To baki isa ba, dole sai an yi wannan allurar ko za ki mutu. Nurses ɗin gabaki ɗaya su sun jiƙe da zufa tsabar uwar kokowar da suke da yarinyar da aka kira Aisa, ita kuwa bakinta ya ƙi mutuwa. Wannan dattijon yana dasa aya ta ɗaura da mayar masa da martani. Ni dai wallahi bakura ban shiga uku ba tunda ban mutu ba. Ni da bakina ina ruwanka da ni? Ni na ce ka kawo ni wajen waɗannan azzaluman? Ina cewa kai magani za ka saya min a cikin gari mu koma. To wallahi Allah ko za ka kashe ni ba zan yi wannan allurar ba. A yanzu fi sabilillahi shikenan sai na tsaya ina kallo a soke ni da wannan kifiyar? Wallahi ba zan yarda ba, babu ruwanka da ciwona. Ka ƙyale ni, idan mutuwa ma zan yi na mutu. Ai ba ni ce ‘yarka ba, ‘ya'yanka suna Kano. ‘Ya'yanka suna nan kana kallon su, ni sai ka ga dama ka min addu'a. Ehe. Ta ƙarasa magana tana murguɗa masa baki, doctor da ke tsaye ya haɗe hannu yana kallon diramar. Yana kallon diramar ya sa shi murmushi mai sauti. Lallai wannan yarinyar ba dai daru ba, sai faman magana take tsautsau bakinta ko gajiya baya yi. Cikin zuciyarsa yake wannan zancen, ƙarasawa ya taka har cikin ward ɗin tare da cewa nurse ɗin da take riƙe da Aisa ɗin, "Ku sake ta. Wannan ai ta fi ku lafiya ma yadda ta gagare ku." Sakinta suka yi nurse Khadija tana cewa, "Doctor, wallahi ba ta da lafiya, ko da suka zo sai da aka musu gwajin malaria da typhoid kuma duk tana da su a jikinta. Yanzu ma allurar typhoid ɗin za mu mata shine duk ta ƙi sakin jikinta sai faman dambe take da mu." Karab Aisa dai ta ce, "Ka ji masharranta, me kuma malaria? To aniyar ku ta bi ku, babu ƙatuwar matar da ta isa ta min wannan allurar komai girmanta ko da kuwa ta kai bishiyar kuka girma. Ko da kuwa ta kai bishiyar kuka girma ba." Tsawa Dr. Hassan ya daka mata tare da cewa, "Shut up, kana ƙara jin maganar ki cikin ward ɗin nan. Shegen surutu cau cau, ko gajiya ba kiya yi?"
Kallon Bakura dakta ya yi tare da cewa, "Baba, amma dai wannan yarinya tana da matsalar aljanu ko kuma ta taɓa samun matsalar ƙwaƙwalwa ne? Na ga kamar babu saiti a kanta." Likita, babu aljanu a jikinta ko taɓin ƙwaƙwalwa, kawai tsabar shaiɗanci ne da kuma rashin kunya ya mata yawa. Yanzu haka da kaci tana wannan bakin, wallahi a hakan ma ba ta da lafiya ne. Da abin da za ta yi sai ya fi haka. A jiya zuciya Dr. Hassan ya sauke, ita kuwa sai faman murguɗa masa baki take, ficewa ma ta yi daga ward ɗin tana harare-harare tare da riƙe ƙugu. Dr. Hassan duban Khadija ya ce, "Ku rubuta musu magani kawai, ki bar allurar." To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.